Rahotanni daga yankin tafkin Chadi sun nuna cewa farmakin ya biyo bayan wani hari da mayaƙan Boko Haram suka kai wa sojojin Chadi ne, inda aka kashe jami'an tsaron Chadin da dama. Bayan harin ne dai mahukuntan ƙasar ta Chadi suka umarci rundunar sojin sama da ta ƙaddamar da farmaki kan wasu yankuna da ake zargin mayaƙan Boko Haram din na samun mafaka, kuma suna gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Sai dai shaidu da wasu jami'an sa kai sun ce farmakin ya afkawa yankunan da masunta da fararen hula ke gudanar da harkokinsu ne, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama wanda yawancinsu 'yan Najeriya ne. Wani mazaunin yankin ya bayyana cewa an kai hare-haren ne a wasu tsibirai da ke yankin tafkin Chadi, ciki kuwa har da wuraren da masunta daga Najeriya da Nijar ke gudanar da sana'o'insu. A cewar wasu shugabannin al'umma, akwai mutane da dama da har yanzu ba a san inda suke ba, yayin da iyalai da dama ke ci gaba da neman bayanan 'yan uwansu da suka ɓace bayan harin. Rahotanni sun kuma nuna cewa wasu daga cikin masuntan da abin ya shafa suna gudanar da sana'ar tasu ne da amincewar ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai waɗanda ke da iko da wasu sassan yankin bayan biyan haraji. Masana harkokin tsaro dai da na jin ƙai na gargaɗin cewa irin waɗannan hare-hare na iya ƙara jefa al'ummomin yankin cikin mawuyacin hali tare kuma da haifar da sabon rikici na jin ƙai a yankin tafkin Chadi. A halin yanzu dai babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatin Najeriya dangane da adadin mutanen da suka mutu ko kuma matakan da ake ɗauka bayan faruwar lamarin. Sahura Usman, FVM Hausa International.